ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 25 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 14 ga watan uku, shekara ta 2026 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan inda muka tsaya karatunmu na iyaye mata a garin Kumo a Kulokar Gaban Masjidu Ansar. In yan uwana za su yi tunawa, muna magana ne akan wato hukunce-hukuncen neman aure a addinin Musulunci, yadda shari'a ta ce mu nemi aure da kuma laifuffukan da ake yi da kurakurai wajen neman aure. Yau abinda za mu ɗora a kai, al'adu da ɗabi'un mutane idan sun zo neman aure, menene na daidai, menene ba daidai ba. Amma kafin nan, akwai wata mummunan ɗabi'a da mutane suke da shi, musamman maza, ta cin amanar ɗan uwansu. Namiji ya ci amanar ɗan uwansa, ya ci amanar abokinsa, ya ci amanar amininsa. Mutum ya je ya nemi matar ɗan uwansa tana da aure, ya kashe aurenta, ya zo da aurenta. Kamar kina aure da wani, shikenan abokin mijinki ita miki waya, ita miki abin alheri, yana miki ihsani, ke kina ga kamar saboda abokantakan sa da mai gidanki ne, ashe shi ba haka yake ba, so yake ki aure shi. Kuma Allah da iko, zukata irin na mata da rauni irin na mace, sai a wayi gari yau tana matar Zaidu, baɗiwar haka Zaidu yana raye ba komai, ta kashe auren, ta juya ta aure abokinsa Amru. Ashe an yi neman aure ne cikin aure, sun yi ta alaƙa, sun yi ta alaƙa da junansu, shi ainihin mijin bai sani ba. To ita wannan mata mai wannan ɗabi'a, to ta ci amanar aure. Kuma shi ma wannan namiji mai wannan hali, to shi ma ya ci amanar aure ta yanda ya zo yake neman aure a cikin aure. To don Allah iyayena mata, don Allah shi kenan, khalas. To don Allah muna roƙon iyaye mata su kula kar su rinka kawo fasadi da barna tsakanin mutane. Ke karki bari a haɗa kai da ke a kashe auren mijinki, a kashe aurenki. Shi yasa muka yi magana akan hukuncin shi kansa neman aure akan neman aure. Duk wacce ta san an ba da ita, to kar ta yadda ta yi hira da wani. Duk wacce ta san an zo dab da za a ba da ita, ya gama wahala, yana ta hidima, yana ta zirga-zirga, je ka ka dawo, kawai sai ki zo ki buɗe ƙofa wa wani ya zo yana hira da ke daga baya, saboda ya fi shi maiƙo ko ya fi shi kaza ko ya fi shi kaza, ki zo a je a ɗauke ki a ba da ke ga wani. Wannan haramun ne, kuma auren baya albarka ko an yi. Daka bai halatta ba wani ya ɓata auren wani don ya je auri matar wani. Kuma Yawanci mata marasa addini su ne suke wannan cin amana. Duk wanda ya auri mace mara addini, to ba mamaki wallahi tana cikin zaman aurensa ta canza sheƙa bai sani ba. Wani ya zo ya yaudare ta, ya ba ta abin duniya, bi igra'in min al-akhar suke cewa, wani ya yaudare ta, ya zo ya ɓata mata rayuwar aure, kuma ta yadda ta ba shi haɗin kai ta je ta aure wani. Haka azabar Allah ta tabbata ga matan da suke da irin waɗannan ɗabi'u. Azabar Allah ta tabbata ga namijin da yake shi ma wannan ɗabi'a. Abu na gaba shine mutane suna da al'adu wajen neman aure, da wanda ya halatta da wanda bai halatta ba. Gidan da yake akwai addini, duk gidan da yake akwai addini, to in an zo neman auren su suna da dokoki na addini, ba sa bari a yi musu barna da yasu ko a keta dokar shari'a a wajen neman auren. Yanzu ina miki wannan bayanin ne saboda ki ƙoƙari ki tsara gidanki idan an zo neman aure a san a haka kuke. Yanzu misali, akwai wadda ba ta bari a zance da ita da daddare, uwar ta hana, uban ya hana. Me ya faru? Ba wai ba tuhuman ka muke ba, ba zargin ka muke ba, kawai mu al'adan gidanmu duk wanda zai zo zance ya zo da rana, ya zo da la'asar, ya zo bayan azahar, a'a da safe suka daidaita, ido na ganin ido, kiru da muzu, ganin annabin tsohuwa. Amma mutum ya je ya caɓa kwalliya, ya caɓa ado, ya zuba turare, ya kwalliya, ya ado, sai ya bari sai bayan isha'i can kafa ta ɗauke, ki zo ku makale a wani lungu da shi, ba za a yarda ba. Akwai iyayen da ba su yarda da wannan ba. Sannan wasu a gidansu su ba za su je su shigar da saurayi cikin lungu ko wani ɗaki ɓoye can na bayan gida, ba a jin ɗuriya, ba a zirga-zirga, ba sa yi. Sai a ce, a ga falon babanta a tsakiyar gida, zo ku zauna falon ubanta. Kuma daman kafin ta zo uwar ta ɗaɗɗage labule, ƙwarai kuwa ta ɗaɗɗage, ta ɗaɗɗage, ana ganin komai. Ya zo ya zauna a nan, kina zaune a nan. Ba cewa ne haram ne zuwa zance da daddare ko hira da daddare ba, haka na faɗa ba. Ina gaya muku al'adar mutane ne da ɗabi'arsu. Me yasa wannan uwa ta bubuɗe labule? Saboda kar ya zama khalwa. Manzo Allah ya ce la yakhluwanna ahadun bimra'atin ko ahadukum bimra'atin illa ma'a dhi mahram. Kada ɗayan ku ya keɓanta da wata mace, ya shiga lungu ya ɓoye da wata mace da sunan hira ko zance ko tafiya ko wani abu, sai da muharraminta. Dole sai an zo da wani wanda yake a muharrami ne, yana kallon me yake faruwa. Allah ya mana afuwa. Daga cikin iyaye akwai wanda yake man yaftahu babahu ko babu bai man yaftahu a baitahu lil khatibi bi mujarrad idmam marasim al khitbati mubasharatan. Akwai wanda kawai da an zo neman yarsa sai ya buɗe ƙofar gidansa kawai, sai ya ce mai neman ya taho, kawai ya shiga masa gida. Kowane lokaci, da rana ne, da daddare ne, bayan asuba ne, babu wani lokaci. An tafi sallar juma'a ne, shi kuma ya ƙi zuwa ya zo duka. In banda munafikin Allah ba, duk al'umma sun tafi sallar juma'a ka ce kai kuma daidai juma'a za ka zo, kuma ke ba ki da wayo, shi bai zai je juma'a ba. To irin waɗannan mutane a kuskure suke, kuma suna bari a keɓanta wa yahtali bi khatibatihi, ya keɓanta da wacce yake nema, ta yadda Allah bai halatta masa yi wannan abun ba. Yanzu ban ce ka cire, ban ce ka cire soket ɗin. Wa ya sa ka cire? Lukman kunna wannan. Ƙasa, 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 can ƙasa. Akwai button a nan ƙasa. Button.
Zai ɓata sautin ka da shi ta nan. Da haka irin waɗannan mutane waɗanda suke barin ainihin wato irin waɗannan mutane da suke barin kowa da kowa ya zo musu gida kuma a kowane lokaci ya ga dama, to wannan halin su ba hali ne mai kyau ba. Kuma lalle za a iya samun fasad. Ya sai ta ce haka suka tsaye. Da haka ya rage gare ki in za ki sa a kula miki a gidanki da 'ya'yanki ko da ɗiyarki, saboda maza ba su da aminci a wannan zamanin. Ana yaudara, ana cin amana, za a iya zuwa har gidanka a zo a cutar da kai. Da haka ya kamata iyaye ku kiyaye. Kuma sai a fake da soyayya, ai ni santa nake, ina ƙaunarta, bari zo ne kaza. Da haka lokacin da suka keɓanta da juna, wa yahduthu ma harrama Allah ta'ala bidafi'in min hawa nafs, sai abin da Allah ya haramta sai rinka faruwa saboda bin son zuciya da kuma hali irin na samartaka. Kuma ya yi amfani da daman da ya samu ya tozarta mutuncinku, ya tozarta addininku, ya tozarta ɗabi'arku. Wannan kenan. Wasu kuma suna tsanantawa in an zo neman auren gidansu. Nau'i na uku kenan, in an zo neman aure a gidansu ba za ma su bari a ga yarinyar ba, ba za su bari a ganta ba, ba za su bari a zauna da ita ba. Kai ko da a gaban ubanta ne da yayanta da ƴan uwanta da danginta, shi ba zai bari ba a ga yarsa. Me yasa? Ya ce a'a, kawai in dai ka ji labarin ta ka yadda kana so shikenan, amma ba za ka zo ka ga 'yata daga baya kuma ka zo ka tafi ka ce ba ka so ba. Wannan ba daidai ba ne, shi kuma ya saba shari'a. Duk wanda ya yi wannan ya saba wa Allah, ya saba wa dokar Allah. Ba zai yiwu a ce mutum zai zo neman auren yarka ka ce ba zai ganta ba, ba zai yi magana da ita ba. Dole zai ganta, dole zai magana da ita. Nan fa annabi ya ba da dama mutum ya ga wacce yake nema. Wasu kuma mutanen su ba ruwansu, ba damuwa dan an ga yarsu an yi magana da ita, su ba su damu ba, ko an zauna da ita, a hira da ita, ba ruwansu. Sai ai da haka ma za a san juna, da haka za a fahimci juna. To irin wannan ɗin shi kan ba laifi idan an yi haka, amma idan ba a yi abin da Allah ya haramta ba a cikin haɗuwar. Uba ya ba da dama ki je ki zauna da saurayinki mai neman ki da aure, uwa ma ta ba da dama, shi ma haka iyayensa su ba shi dama ya zo keɓanta da ke ku tattauna, amma kar a yi abin da Allah ya haramta. Wannan kenan. Kuma akwai abin da suke faruwa shine ƙarya, ƙarya, ƙarya a cikin neman aure. Malamai suka ce wa nuhadhdhiru wato kullan min al-khatib wal makhtubati min al-kadhib, da wacce ake nema da wanda yake neman ta, muna jiyar da ku tsoro a daina yin ƙarya. Haka kurin dan kana neman mace ka ta ƙarya, ka ta mai da kanka wani alhali ba wani ba ne, ka ta gaya wa mutane kai kana da kaza alhalin baka da abun. Akwai masu zuwa su je suna ɗauko sutura ta haya. Kun san ana ba da kayan haya aiko? Ko da ke barin bari kar a ce an tona musu asiri. Warai kuwa akwai saurayin da zai je gurin karɓan kayan haya ya lale musu kuɗinsu, ya je ya sako miki riga, ki zo kina ta sha'awa, ki ce ka lalle za mu ci daɗi in an yi auren nan. Ke a tunaninki ashe kayan haya ne. A sallah ma ana ba da kayan haya ne a sallah. Kuma itan ma kuma a cikin ku In dai ba abin naku za ku yi mana ba, ai kun sani wata tana aro kayan ƙawarta, saurayi zai zo a je a ɗauko kayan awa, awa ne ko ƙawa ake cewa ko aya a da ne ko? To alhamdulillah yanzu kun daina yi kenan. To Allah ya shirya. Ai yaudara ba ta da daɗi akan neman aure. Kawai ki zo masa da abin da Allah ya hore miki. Ka ganni ga yanda nake, ka aure ni a haka. In na maka bismillah, in ban maka ba ƙara gaba. Ga mutane nan da yawa, duniya da yawa. To irin wannan duka bai da kyau. Ƙarya wajen zance, mutum ya ta faɗan abin da ba haka ba ne. Wata an zo ana hira, ta ji daɗin hira, sai take ce masa, ka san me yake faruwa ne? Yace me abu? Ta ce ni fa bana cin tuwo. Yace ban ji ba. Ta ce tuwo. Yace tuwo ba kya ci? Ta ce na abin da na tsana a duniya tuwo. Yace tuwo. Daga nan ya fara samun karayar zuciya, wai ashe ita yar ƙarya ce ita. Yace to sai me kike ci? Yace ko irin na saman bitan nan da haka na ɗan fulawa. Tace duk tuwo bana ci. Ce to, yace to yanzu ya za a yi auren? Tace na gaya ma ne don ka shirya. Yace to, abin nan ya dame shi, ya dame shi. Yace to sai me ke me kika fi yawanci? Tace spaghetti da shinkafa abin nan da doya da kwai da soyayyen dankali da chips da wani abu wai chips. Ta lissafo mai kayan kashe kuɗi. Ya ce to kunu fa da koko? Ta ce a dai shayi mai kauri. Wannan mai shan maiko ne. Ya zo ya same ni yake cewa ya malam, ni fa al'amarin nan ya dame ni. Nace kai ka jefa kanka cikin damuwa. Ka ce mata ubanki da ya haife ki ba da tuwo ya ci ya ƙoshi ba, ai ba zagi ba ne, ba uba na zagi ba ne. To shikenan babanki ba shikenan ba, babanki ai tuwo ya ci ya girma har ya aure mahaifiyarki aka haife ki. Kuma yanzu ke a gidanku babu tukunyar dumame. Daga nan za ka taro mata tukuna. To ku daina ƙarya, ku daina alfahari, ku daina faɗan abin da ba haka yake ba. Duka irin waɗannan ɗabi'u malamai suna cewa yana cikin yaudara a cikin harkar neman aure. Da'awar wadata, da'awatul ghina, mutum ya rinka da'awar shi mawadaci ne, ita ce ƙaryar suna da kuɗi suna da hali. An gane? Ta yi ƙaryar suna da kuɗi suna da hali, alhali kuma ba su da shi. Shi ma ya yi mata ƙaryar suna da kuɗi suna da me, suna da hali, alhali kuma me, ba su da shi. Allah shiryar da mu. Sannan kuma yana cikin abubuwa da ya kamata a kula da su shine adamu italati fatratul al-khutbati. Ba a so a tsawaita lokacin neman auren, dadewa ana yi. Wani ya zo ya ce wallahi tallahi yau malam shekara 9 ina nema. Na ce kai ku me ya kai ka wannan tsawon lokaci? Ce wallahi wallahi malam tun tana firamare. Na ce yanzu ka zo don jaraba ka bi yarinya tana firamare ta gama, ta shiga jiniya ta gama, ta shiga sakandare ta gama, bayan kuma ta gama ta ce ba shi take so ba, wani take so, ta je ta aure wani. Hawan jini ne zai tashi masa menene shi? Na ce kai ka jawo kanka. Ai ba a yi, duk wanda ya je siyo ɗanyar kankana ba ya shiga uku ba. Ai zaka in ka je siyan kankana ai zaka duba nunanniya wanda daga karɓa sai yanka, ko ba ka ba ne ba. Shikenan ta shirya za ta yi aure, fa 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 a yi bincike a tabbatar, ko ba ka ba ne, ka je kai aurenka. Allah ya taimake ka ba a ma zagayo wata sallah ka je ka kai kayan sallah ba, ba a ci kuɗin atamfarka ba, ba a ci kuɗin lallenka ba, ba a ci, kawai an yi an gama. Amma matuƙar ana tsawaita neman aure to ana samun matsaloli tsakanin mijin ko matar.
Ga cin amanar mutane. Ki kashe lokacinki, ki ƙyale, ki kori kowa. Duk wanda ya zo kin kore shi, duk wanda ya zo kin sallame shi, kin kore shi. Ku ɗebi shekaru kina nan kina zaman jiransa, sai ya gama digiri ɗinsa ya je ya yi NYSC. Wani ma da ya raina ta cewa in ya dawo ya samu aiki, ta ce ba komai, tana jira, saboda ba ta da masu gaya mata ta ji. Sai da ya gama kawai sai dai ta ji labarin ana ɗaura aure. Kawai ta ji ana ɗaura aure, ta yi kuka, ta yi kuka, ta zubar da hawa, ta ce yanzu duk samarin da na zo sun fi barkace na kore su, na zauna ina zaman jiran mutumin nan, yanzu cin amana na yi. Ƙawarta ta zo ta gaya mata, me ya kai ki don kin daɗe? Haka kuma shi ma ɗin da zai zo ya daɗe ya ɗau lokaci yana ta nema, yana ɓata lokaci iya ta nema. Daga baya ta je ta gano wani mai ɗan dama-dama, a zo a ce an canja gwamnatinka, an yi juyin mulki. Kun san ana yi wa maza juyin mulki ai, kun sani ko ku sani ba? Ku ne sojoji ma masu bindiga da juyin mulkin ai. Eh, shi yasa kuka yi shiru kuna zare min ido, kun san ai ba ku da gaskiya a nan kan. To Allah ya kiyaye mu. Da haka duk wanda zai ga mace ya ganta ya zaɓe ta a lokaci gajere, a samu fahimtar juna, shikenan, in dai da amana kawai a je a aure, babu komai insha Allah ta'ala. Abu na gaba shine, menene hukuncin yi wa mace tilas a mata auren dole? Yi wa mace auren dole, an ba da dama a shari'a mace ta zaɓi mijin da take so. An ba da dama a shari'a shi ma namiji ya zaɓi matar da yake so. To bai halatta a tilasta wa yarinya ta auri wanda ba ta so ba, shine hukuncin. Bai halatta a tilasta wa mace ta auri wanda ba ta so ba, shine ikrahul mar'ati ala zawaji biman la turidu, musamman idan ta zama mai hankali ne, aqilatun balighatun, mai hankali kuma balagaggiya. Bari mu fara buga misali da budurwa. Budurwar da bata taba haɗuwa da wani saurayi ba, bata taba tsayawa da saurayi da sunan neman aure ba. Budurwar da bata taba yin aure ba, bata ma san me aure ba. Tana da kunya ƙwarai da gaske. Duk inda aka ga yarinya budurwa, to a shari'a an santa da kunya. To shari'a ta ce a kula da kunyarta hatta idan an zo maganar aure. To ya za a gane tana son mutum? Yadda ake ganewa shine za a mata maganar wani, wani ya zo yana neman ta, sai a ce wani ya zo yana neman ki, za a ba shi dama, kina son sa? A saurara, sai ta yi shiru. In budurwa ne, wa iznuha sumatuha, izininta shiru take. Ma'ana ɗabi'ar budurwa irin ta da, don dole mu ce irin ta da, in an tambaye ta tana son wani ko ba ta so, tana son wani kai, sai ta yi shiru. To daga nan iyaye sun gane tunda ta yi shiru ba ta ce komai ba, to ta yadda kenan, as-sukutu ridan indaha. To amma yarinyar yanzu kafin ma uwarta ta rufe baki za ta ce ta mama so kai, ta ƙauna kai mama, har da ƙarin gishiri, ta ce ni in ba shi ba ai ba zan yi aure ba. Wannan 'ya'yan zamani kenan marasa kunya. Ai in dai kina da ta ido, uwarki ta zo tana miki maganar wani manemin ki, ki zo kina taran bakinta, ai da kunya. To ki misaltu da irin na daɗin. Abu na gaba, wasu har wasiƙa suke rubuta iyayensu. Wata ta rubuta uban takarda, doguwar takarda full stop, assalamu alaikum zuwa ga babana, da fatan kana cikin Ƙoshin lafiya bayan dubun gaisuwa da girmama. Ina shaida maka kai da mamana, aure na tsakanina da wani ba fashi, in ba shi ba sai dai rijiya. Kuma a yi min aure, wata rubuta ta ce a mata aure ko a ga tashin hankali. Wallahi cewa ta a aura mata wani, in ba ka ba za a ga tashin hankali. Kin ji kunya, kin zubar da darajar mata, kin wulaƙanta kanki, kuma kin nuna iyayenki ba su isa ba. To yarinyar da fa a gida ma in an shiga yarinya budurwa ba a ma gane akwai budurwa a gida. Saboda ita budurwa kunyarta a tsakar gida ma ba ta zama, kowa yana shigowa yana ganin ta. Tana cikin ɗakinta, in kin ga ta fito to iyaye suka kira ta a zo a yi wani aiki na hidimar gida. Amma ko baƙi aka yi ba a ganin ta. Yarinyar da ɓuya take, kuma ɓuyan tana ƙara girma, kunya yana da lulluɓe ta, kunya yana da lulluɓe ta, sai ta ɓuya. Tana can ɗakinta a ɓoye. ‘Yan matan yau haka suke, kana zuwa ƙofar gida ma ita za ka fara yin cin karo da ita. Ki ga abun kunya an ana sallama a gida, a yi sallama wai yarinya budurwa ita za ta zo tana leƙowa, waye mai sallama? Tallan kai kurin. Me ya kai ki? Ki tura ƙaninki mana, ki tura ƙaramin ƙanwarki mana, ki tura 'yar aikin gidanku mana. Amma kina budurwa ke ce zaƙe-zaƙe, wata wallahi ko hijabi ba za ta fito ba, za ta zo ta tsaya a bayan ƙofa tana leƙowa tana magana da mai sallama. Ƙarya kike yi, kina tallata kanki ne. Ba ki da bambanci da wanda ya je ya kasa yalan bello akan wheelbarrow. Ku daina yi, bai da kyau. Kaga yarinya budurwa da samari a gida tana zama ba hijabi. Samari abokanan yayanta, to ko da yayanki ne ma da yayanki da ƙannenki ne ma a gidan, ai da kunya tunda budurci ya bayyana a jikinki. Zaƙe-zaƙe kina ta yawo ƙirjinki a gaban ƴan uwanki, kuma an yi magana wai ai yayanta ne ko ƙaninta ne. Wannan rashin kunya ne. Sai ki ɗan yafa ɗan mayafi, ki ɗan rufe jikinki. A zo a zauna da maza, ko da yayanki ne uwa ɗaya uba ɗaya, ana jin tsoron fitina kuma da kunya, ai kya ɗan lulluɓe. Duka wannan rashin kunyar da ake a cikin gidaje dole sai mun gyara. Dan ke uwa ce nan gaba, sai ki ɗan rufe, ki ɗan kimanta. Allah shirye da. Sai kuma bazawara, bazawara wasan banza kenan. In ji su da faɗa fa, ba ni na faɗa ba. Yawwa, in ji su da faɗa. A'a, ni ban yarda da wannan magana ba. Ita ce hiyar lati sabaqa laha zawaju, ita ce wadda ta taɓa yin aure. Ita bazawara ba yadda za a yi a shari'a a je a aura mata wani ba tare da an tuntuɓe ta ba. Sai an tuntuɓe ta kuma sai ta yi magana da baki. Za ta ce ina so bismillah, ba na so bismillah. Wannan manzon Allah ne faɗa cikin hadisi, la tunkahul ayyimu hatta tusta'maru wala albikru hatta tusta'dhanu. Ita budurwa neman izinin ta ake yi, bazawara kuma sai an nemi umarni, ita za ta buɗe baki ta ce na yadda a ɗaura aure na da wane. Tunda ai ita kunyar ta riga ta tafi, ta taɓa yin aure shekara kaza, da aka kai tsaye za ta yi bayani da bakinta. Ita ku damun bazawara amma yi mata auren dole, yaushe ma za ta baka dama? Da zage-zage ma za ta kore ka. Ka isa ka zo neman ta ba ta so. To yarinya ne ba wayo, yar karama ba wayo, ita ne za a iya mata kama karya. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Manzon Allah ya raba tsakanin Khansa bintu Khidam al-Ansariya da mijinta mai suna a Sabit ne, ko wasu suka ce Sabit, Sabit ne.
Ko kuma hadisin da ya zo dai bai ambaci sunan mijin ba, dan mun shiru kar mu je mu faɗi sunan da ba haka yake ba. Wata mata ce mai suna Khansa'u. Kuna da suna Khansa'u? Me kuke ce mata? Ha? Hansa'u? Ha? Eh? Ha? A ba daidai ba ne. Khansa'u ne. Yawa, in dai wannan sunan ne na sahabiya. Abin da ya faru shine auren dole aka yi mata. Iyayenta suka tilasta mata je ta aure wani wanda ba ta so. Ita ko ta kai ƙara gurin Annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a raba auren. Hadisin Bukhari, hadisi na 5139, 5138. Yace babun idza zawwaja ibnatahu wa hiya kariha fa nikahuhu mardudun. Duk wanda ya aurar da yarsa ba ta so, to a juyar da auren. Don haka iyaye su ji cewa idan suka yi wa 'ya'yansu auren dole, to ana da dama a juyar da wannan auren a kuma canja shi. Me yake kawo auren dole wa 'ya'ya? Dalilai ne kamar haka. Yarinya ta zauna babu manemi shekara da shekaru, tunda ana neman kai da ita, ba manemi ana neman kai da ita. Iyaye sun gaji da ganin yarsu a gabansu, don haka kawai su je su lalumo. Wani ma uban cewa ya yi yarsa, kin ga nan da sati 2 ki fito da manemi, in baka ba zan aura miki duk wanda na ga dama. Uba zai tafi tasha kenan zai nemo wanda zai ba yarsa. Wannan ba daidai ba ne, iyaye ku daina yin haka, bai da kyau. Ka ritsa yarinya ka ce wai nan da sati 1 wata 2 sai ta fito da manemi, to zuwa za ta tallan kanta ta ce jama'a gani nan wa zai aure ni? Ku daina wulaƙanta 'ya'yanku, ku daina saɓa wa shari'a kuna yin irin waɗannan abubuwa. Kawai in yarinya tana da manemi alhamdulillah, a ce ya fito. Ba ta da manemi shikenan babu komai, a jira Allah ya kawo. Wannan yasa zaki ga wasu 'ya'ya matan suna ƙoƙarin dole dole sai sun ƙulla relationship, wata alaƙa ta soyayya ta dole. Kaga saurayi ya zo ana ta bin sa, ana ta gaishe shi, to ya gajiya ya gida, ta sai awara ma ta aika masa. Me ya kai ki? Wai dan dai ta nuna tana so, saboda ubanta ya ce sai ta fito da manemi. Ke hajiya, ke ki daina barin baban yarki yana gaya wa yarki wannan magana, ki ce a'a Alhaji ba a haka, malamai sun hana, a batta in Allah ya kawo manemi alhamdulillah, in babu mujira ba komai. In surutu yayi yawa ta zauna a gida ta daina fita sai da uzuri kawai. To wannan dalilin yakan sa a yi wa mace auren dole, ta zauna ta ƙi auruwa shekara kaza, ce kawai sai a nemi duk wanda ya taso. A je a ta neman ƙanin uwa, a wani ya ɗan gidan baffa, a wani yana can wata duniya bai neme ki ba, a zo a ƙaƙaba masa ki sadaka fi sabilillah. Ya zo bai zai ga darajar ki ba, da kin masa abu zai ce aikin banza, ni cewa ne ina son ki, ni baffana ne ma, ya zo kawai ni ina jin nauyin baffana na aure ki, da na san baki da mutunci ma ni zan yadda. Kun ga wulakanci ya shiga. Bai nema ba an liƙa masa. A me da ki yarinya budurwa kamar liƙin tayar mota da ake faci, a ɗauko ki a dole dole a liƙa ki a jikin tip, a jika a jikin wani namiji. Bai da kyau haka. Abu na biyu shine kwaɗayin duniya. Wani zai zo yana neman ya yarinya kuma ba abin duniyarsa ne a gabanta ba. Iyaye don su ci moriyar wannan mijin, su samu abin da suke so a wajen wannan mijin, kawai sai a ce an bayar da ita. Ba za a nemi shawararta ba, za a tambaye ta ba, ba za a kawai sai a ce an bayar da ita, saboda an ga mai maiko ya zo rumu-rumu, nama ya nuna riƙo-riƙo a tukunya, sai ɗiba kawai.
Tunda wani mai maiko ya zo neman yarsu, kawai sai a ɗauki yarinya a baya. Ita kuma ta ce ai sai a yi zaman auren in gani. Ba za ta yi gaya uban ba, amma in ya zo zancen an sha yi mana waya ana mana fita akan wannan, wallahi abin tausayi, wata yarinyar ta zo tana kuka ta ce malam ka duba abin da babana ya mun. Ta ce malam ba na son mutumin nan, ni ban san shi ba, kawai aka zo aka liƙa mun shi. Ta ce na tsane shi in ya zo wallahi gidan nan, ce in ga wannan mutum yanzu wannan shine mijina. Ta gaya masa ce ka rufa wa kanka asiri, ba za ka ji daɗin zama da ni ba fa. Ta ce wallahi ba na son ka. Ta ce kaga malam ba a gaya mutum ba a son sa kai tsaye. Ta ce ni na gaya mai, amma da yake cingam ne makale mata kullum sai ya zo. Iyaye ku daina yin wannan ɗabi'ar, ku makale ‘yarku a dole dole saboda neman abin duniya. Abu na huɗu shine ai yanzu za a aurar da wance, za a yi auren kaza kaza kaza, sai mun haɗa ki an haɗa auren ku da su wance. Kawai laifinki ke naki saurayin bai bayyana ba. Tunda za a yi auren ƙanwarki, za a yi auren yarki, za a yi kaza, sai a ce kawai haɗewa za a yi. Ba za a zo a zauna a ce to a tsaya a bincika yaya alaƙarta da mai neman ta ba, sai a ce kawai za a haɗa aure, za a ɗaura aure huɗu a gida, kawai sai dai ki ji sunan ki kin shiga list. Da wa aka haɗa ki? Tuntunin an je an nemo wani ɗan gidan kawunki, ga can mai yawo da bulando a ƙafarsa, shi za a kawo miki. Yanzu wane ne mijina? Kullum sai dai ki ga mutum ya zo ya je ya yi wankansa, ya sa hularsa ma bai iya sa hular ba, wai shi ma wai ango wai. Ya za a yi aure ya yi daɗi? Ku daina wulaƙanta 'ya'yanku kuna musu auren dole irin wannan, ba da kyau. To idan irin wannan ya faru, to a sani an shiga hakkin yarinya kuma an shiga hakkin shari'a, kuma duk abin da ibiyo baya to iyaye ku kuka girba. Wata ta gudu ta ƙi zama, wata ta ƙi yarda da shi, wata abinci ma ba ta dafawa, an kai ta ba ta so. Ina abinci na? Ta ce ka je ka nemi mai dafa maka. Ba dai aure ba ne an sa na yi na shiga gidanka. Magariba tana yi ta sa sakata ta rufe ɗakinta. Wannan wani irin aure ne wannan, wani irin zama ne wannan. Allah sa iyayen su ji, Allah sa iyayen su ji. Sannan ke ma ki daina yi wa ubanki auren dole. Kamar ya ki je ki nemo wani ki ce dole sai shi. Ai yanzu iya ƴaƴa su ma suna yi wa iyayensu auren dole ai. Ki ɗauko ki ajiye shi ki ce dole sai shi, a tambayo can ki ce dole sai shi, a taɓa can ki ce dole sai shi. Kuma shi wannan ɗin mutumin banza ne, ba ɗan arziki ba ne, ba mutumin kirki ba ne. Babanki ya ja dama, ya ja daga, ke ma kin ja daga. Rago da rago za a buga kenan. Ya ce ba a isa ba, ke ma kin ce ba a isa ba. Wallahi akwai 'ya'yan da suke ɗaga ubansu sama su buga shi su kayar da shi, kuma dole su auri mijin. Ko a garin nan na sani, wataƙila ma kin zo da ke nake nufi. A garin nan wallahi akwai yadda ta sa ubanta kuka sharkaf, yayi kuka yayi kuka, yace yanzu ke wannan zaki kawo ki ce zaki aura, kina yata ba na son sa, na gaya miki ki nemo wani ba na so. Ta je ta gaya uwarta, ta haɗa baki da uwarta. Uwar ta zo ta ce to Alhaji ya za a yi, yarinya ta ce dole sai shi. Ya ce a haƙura da auren nan, a bari Allah ya kawo wani, tunda ni ban isa in kawo miki miji in zaɓa miki ba, kin yadda ke za ki zaɓa kanki, to wannan da kika zaɓo ban yadda da shi ba, ba na son sa saboda kaza saboda kaza. Mutum ya zauna ya sha uban kukansa yana neman alfarmar yarsa, wallahi ba ta yadda ba. Da ƙarshe aka je aka haɗa shi da ubansa, aka haɗa shi da babbansa, sai ga tsofaffi sun zo masa ƙofar gida.
To ai in kana ganin ka isa da yarka, to mu ma mun isa da kai.
Sai ga tsohonsa da sanda ya zo, to ma ga yadda za a yi, yaya yarinya za ta zo da masoyi ka ce ba za a yi aure ba, to ai mun isa da kai. Babbansa shi ma na buge ka da sanda in ba za ka kaza kaza ba, sai an ɗaura auren nan, sai an yi kaza. Iyayensa suka tilasta masa Yarinya budurwa ta je wajen kakanta ta fashe da kuka, ta zugo kakanta, uwarta kuma an haɗa baki da ita saboda mijin yana turo ɗan abin duniya. Yana gani aka je aka ɗaura auren nan, ba shi ya karɓi sadaki ba. Ranar da za a ɗaura auren nan barin gari ya bar gari. Kuma aka yi biki, yarinya ta je har da buɗa da komai da faci da komai, amma ubanta yana Allah isa. Kuma ku ji tsoron Allah, ku daina yin irin wannan. Uba ba wasa ba ne. Wani lokacin za a zo da abu sai ka canja kai siyasa. Tunda wannan wanda kika kawo uban baya so, ba shi haƙuri, Allah ya kawo wani. Haƙurin da kika yi kika bi ubanki, sai Allah ya canja miki wani wanda ya fi wannan ma. To amma yarinya sai ta makale ta ce yanzu idan na zo na rabu da shi wa zai zo? Daɗin a kasuwa kika siyo shi? Ba Allah ne ya kawo shi ba? Haƙurin da kika yi ɗin sai Allah ya kawo miki wani wani ɗan albarka, wani da aka samu ta dalilin yi wa iyaye ɗa'a. Allah sa kuna ganewa. Tun da na fara wannan magana sai na ga muratawa mata dan ba a son karatun saboda halin ku ne yayi. Allah shirye ku. Amma akwai wasu halayen da za a iya tilasta wa yarinya ko ba da santa ba a yi mata aure. Yanzu nan bayanin zan yi, wane yanayi ne yake sa a yi wa mace auren dole? Eh, akwai auren dole a shari'a, amma ga yanayin, ga misalan kamar haka. Na farko shine idan yarinyar ba ta da hankali sosai, babu akaliha. Akwai yarinya za ga budurwa ne amma wawuya, ba hankali, ita bata iya zaɓe ba. Ga ta ta girma amma ƙwaƙwalwar bata nuna ba, jikin ne haka cunkus. An gane? Jikin ne haka cunkus, amma fa ƙwaƙwalwar bata nuna ba. To yarinyar da aka gane tana da raunin ƙwaƙwalwa, to iyayenta su zaɓa mata mutumin kirki, ko da ta ce ba ta son sa, su aura mata. Saboda idan aka barta da zaɓinta, za ta zo ta yi auren zawarci ne, ba a daɗe ba auren sha'awa, wani mayaudari ya zo neman ta, ya yaudare ta, ba wayo, ƙawaye sun ziga ta. Kin san yanzu abin da ake yi, idan wani yana so zai aure ki, sai ya je ya yi wa ƙawayenki ihsani, babbar ƙawarki sai je mata abin duniya, dubu kaza, atamfa, takalma, hijabai. An gama ce dan Allah ki zuga wanci ki ce ta so ni ta aure ni. Sai ta ce wani na rantse maka da Allah na isa da wanci, wance ƙawata ce haka haka, in ka ga wance bata aure ka ba mutuwa ce kawai. Ta karɓi kuɗi, ta yi ta sa ki a gaba, tana ta baki shawara, wance ki auruwa ne, wance ni fa mutumin kirki ne wani, wallahi tallahi in baki aure shi ba zan nema masa mata, wallahi wance ki masa da'a, ki je ki aure shi ki samu jin daɗi da kwanciyar hankali. Ashe zuwa aka yi aka bata abin duniya saboda baki da wayo. Yanzu ba a cikin ku ƴan mata akwai wanda fa ƙawaye ne suke zaɓa mata miji, ita ba ta da basirar za ta sai ta ce la wallahi kin ga wai wani ma ya zo, dan Allah aure shi. Ya ce aure shi, to shikenan, a shikenan, ba hankali. Yarinya da aka gani ba gidajiyar yarinya ce, girman jikin ne kawai, kwakwalwar bata nuna ba, ya halatta iyaye su canja mata ra'ayi. Ko kuma la tudrikul umur, hiya la tudrikul umur idrakan sahihiyyan fatakunu maghbuna, wanda ba ta iya cafkar abubuwa, ba ta iya ganewa, sai a yaudare ta. Duk wanda Allah ya jarabe shi da yarsa mara wayo, to wallahi za a yaudare ta a zo a aura mata mijin da sai daga baya ta zo ta fashe da kuka. Kar ka bari. Kenan yanzu da mun ce ba auren dole, to yanzu mun faɗa akwai auren dole da ake yi. Yarinyar da ba ta fahimta, ba ta gane abubuwa, to lallai wannan a iya mata zaɓi saboda ba za a cutar da ita ba. Kuma duk abin da uban ke zaɓa miki, to kin ga ai zaɓi ne mai kyau, amma za a iya yaudarar ki. Ina fata ana fahimta. Imamu Shafi'i a irin wannan yanayi ya kawo sharuɗa.
Wace yarinya ce za a yi mata auren dole, kuma yaushe uba zai iya tilasta wa ɗiyarsa ya mata auren dole? Imamu Shafi'i ya ce, Allah ya kuna bainaha wa bainahu adawatun zahira. Na'am, ya halatta a yi wa yarinya auren dole idan tana da wannan kamar da wannan sifar, amma fa a bincika ya zama babu daman ba gaba da kiyayya tsakaninta na fili da fili. Kamar yaya? Yanzu ana iya samun wani ɗan babbanki, daman tun da kuka taso kin tsane shi ya tsane ki. Wani ɗan babbanki yana zuwa gidanku ko ɗan innaki, an san ba kwa zama inuwa ɗaya, an san ba kwa shiri, kawai sai uban ke zo ya ce sai kin aure shi, ko mahaifiyarki ta zo ce na rantse miki da Allah ni ba za ki zo ki raba min zumunci ba, ɗan gidan ƙanwata ne, wallahi sai kin aure shi. Kuma mama ba na shiri da shi, mama faɗa miki da shi kin sani, to wallahi sai kin aure shi, kaza kaza kaza. Wannan zalunci ne, zalunci ne uwa ta tilasta wa ƴarta ta auri wanda ba sa shiri asali, wannan zalunci ne. Abu na biyu ya ce an yuzawwijaha min kufr, an yuzawwijaha min kufr, ya aurar da ita ga kufu'i. In an ce kufu'i wanda ya dace kenan, shine kufu'i wanda ya dace. Kada a zo da darajarta da matsayinta a ɗauko mata wanda yake mai ƙaramin daraja, wanda ta yi nesa da shi sosai, tsakaninsu da bambanci. Wani malami ya buga misali ya ce kamar yarinya mahaddaciyar Alƙur'ani, mai ilimi, mai addini, mai mutunci, ga ilimin zamani ga na addini, a je a ɗauko wani ɗan tasha, ɗan shaye-shaye, saboda kawai ɗan gidan baffanta ne, a haɗa su aure. Don Allah yanzu sun dace? Ba su dace ba. Darajarsu ba ɗaya ba ne, ita ta fi shi matsayi. To kar ku rinƙa wannan aure, ku ɗauki ɗiya ku danƙa ta ga wanda ta fi shi matsayin daraja. Hajiya, kina fahimta ta ko? An gane ko? To a kiyaye. Saboda ni babban damuwa ta, kun ga hajiyoyin nan? Kun ga tsofaffin nan? Da ya je ya mata isani, ya sai mata ayaban 2000, lemonta dozin ɗaya, wata rana ya haɗa mata da goro na 300, sai ta ce a an gama baka. Aka ce wai duk wanda yake so ya auri yarinya ya riƙe kakarta. In ya riƙe kakarta, ita kuma kakar za ta riƙe uwar, ita kuma uwar za ta ce uwata ta ce mini ga wanda za ki aura, shikenan ka riƙe kaka kawai ka samu mata. Ku kaka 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 ɗin nan, ku ji tsoron Allah. Don Allah ku daina zuwa ana fakewa ana muku abun duniya ku sa jikar ku ta auri wanda ba ta so. Don Allah a kiyaye. An daina yin aure yanzu da abun duniya, kwaɗayi kurin. Ki nuna ɗan abin da ake baki shi yasa zaki. Imam Shafi ya ce an yakuna mahruha min naqd al-balad, sadakinta ya zama na kuɗin garin ne, a bata sadakinta cikakke kuma da kuɗin garin. Kar a kawo mata wani kuɗin da sai an je sha wahalar nemo canji, ko kuɗin ma baya karɓuwa. Allah ya zawuja min mu'sirin. Shafi'i ya ce to kar kuma a ɗauke ta a aurar da ita, ga auren dole, ga kuma a kai ta wajen talaka wanda yake cikin yunwa, bai da wurin zama, bai da abinci, bai da kula da asibiti. Yanzu kawai ki zo ki ɗauki ‘yarki ki kai ta wajen wanda in tana ciwon ciki ba zai iya kai ta asibiti a kula da ita ba. Wallahi ba a kyauta ba, sam sam ba daidai ba ne wannan. Kin auren masa da ya, kuma kullum in za ta je asibiti wai ke ake kira a ce ki turo na asibiti. Me ya kai ku da wannan auren? Kullum wata abincinsu ya ƙare, sai dai ta zo tana ƙaramar murya gidan ubanta, a shiga sto uban bai sani ba, a saci kayan abinci a bawa yarsa ta kai gidan surukin. To shi yana ina? Shi mai amfanin auren da ya yi? Ƙin bin shawaran iyaye ko ƙin bin shawaran malamai da kuke yi iyaye shi yake jawo kuna rayuwar ƙunci, ‘ya'yanku suna rayuwar ƙunci, ana saɓawa Allah.
To yaya zan yi? Ai wannan ɗan gidan ƙanina ne, ya riga ya zo ya ce yana son ta, wannan ɗan gidan yayana ne, ni ma yayan nawa shi ya riƙe ni, kuma yanzu yarinya ta ta zo, gashi yaro ya zo yana son ta, kuma yanzu a zo a ce ni a raba mun zumunci. Wallahi baki isa ba, dan abu kazanki na jefe ki da itace, ki je maza ki shirya, aure zan miki a watan 7 in Allah ya so yadda. Kuma Dauda kam kin gama auren Dauda. Abba, haba Alaji, Alaji, dan yayanka daban, dan kanwarka daban, dan kawunka daban, soyayya kuma tsakaninsa da ‘yarka daban. Zai iya yiwa ɗan ƙaninka ya zo neman ‘yarka, kuma ‘yarka ba ta so. Shi ma ɗan ƙanin naka zai iya yiwa wata ranka ɗauki ‘yarka ka ce gashi, ina ganin na isa da kai, uwarka ko babanka ƙanina ne, na aura maka, ya ce Alhaji a yi haƙuri ba na so. To yaya za ku rinka haɗa auren dangi na dole?
Mu zuri'a za mu haɗa, mu yanzu dangi ba za mu bar wata ta zo ta fita ta je ta auri bare ba, dan abu kazanki, duk gidan nan ba wanda ya taɓa auren bare, mu za ki kawo mana ki ce za ki je ki auro bare.
Haramun ne auren bare? Haram ne? Yaya za ku tilasta wa yarinya ba ta so? Wato Nana Aisha ta gama magana, ta ce aure fa kamar bauta ne. Yace ta ce falyanzur ahadukum aina yad'u karimata. Ɗayanku ya kula ina zai je jefa yarsa. Haka kurin ka ɗauki yarinya ka je ka jefa ta, ta shekara 20 tana zaman bakin ciki, 30, 40. Wata ta ce wallahi ban taɓa sanin daɗin aure ba, yau shekara ta sama da 20 da wani abu. Ta ce wallahi malam, auren biyayya ne ba auren soyayya ba. Ta ce mijin nan da nake tare da shi yau ga 'ya'ya har sun shiga jami'a. Ta ce wallahi ban taɓa jin ina son sa ba, haƙuri kawai ne na bi iyayena. Da haka in ana magana aure, zaman aure da daɗi da waye, ta ce san ban san da shi ba, bauta ce kurin nake yi saboda ubana ya ce sai an yi, uwata ta ce sai an yi. Ai kwanan da uban ya mutu, ana dawowa daga makoki, da zo ta sa shi a gaba, ta ce ba ni takardata. Ya ce ban gane wannan zance ba. Ta ce ban takardata. Ya ce me na miki? Ta ce ai ka riga ka mun tun kafin aure na da kai ina budurwa, kai ka san ba na son ka. To bayan wannan shi ta ce zaman biyayyan babana ne, yanzu ko yana kabari ya mutu. In na kashe auren ma bai zai ji haushi ba, bai ma san na kashe ba. Yana raye ne na bi ka, na bi shi, amma yanzu sai ka ban takarda, in ba ka ban mu haɗu a gaban kuliya. Ai kun san kuliya ko? Ko ba san shi ba? Alƙali. Alƙali. Allah sauƙi. Imam Shafi'i ya ce Allah ya tazawwajaha mimman tatadarraru bi ma'ishatihi. Kada a zo a irin wannan yanayi za a yi wa yarinya auren dole, kuma a auren mata wanda za ta cutu in ta yi rayuwa da shi. Ya ce kal amma kamar a aura mata makaho, tana gani garas, a ɗauko mata makaho a ce shi ne mijinta, kuma a ce dole ta bi ubanta ta bi uwarta. Allah ya ƙara wa makafi daraja da ɗaukaka, ba tozarta su aka yi ba, amma nan ana maganan kafa'a ne, ana maganan dacewa ne. Suka ce wa shekul harim, da tsoho tukub, a ɗauki yarinya budurwa a haɗa ta da ajuzi, zama da ƙyar tashi da ƙyar. Tsohon da za a ba shi buta a ce gaban ɗaki, ya tafi ban ɗaki sai ya tafi kicin yana ƙoƙarin tsugunawa a kicin, abu ya lalace. A zo a aura miki wannan, an gama ki da aiki. Tsohon da saboda tsufa a ajiye masa takalma, in ya zo sai ya ɗauko ƙafar dama ya sa ta a hagun, hagun ma ya sa a dama. Tsohon da zai zo saka hula bai iya saita hula ba. A ɗauki yarinya matashiya a bashi, da bambancin shekaru wannan bai dace ba. Ga ƙarshe ce Allah ta kuna qad wajaba alaiha alhajj.
Kada a aurar da ita a lokacin hajji ya wajaba a kanta, za ta tafi aikin hajji, a ce ba za ta je ba, ta samu kujera a ce ba za ki je ba, aure za a miki. Shafi'i ya ce a'a, a batta ta je ta sauke faralinta, in ta dawo a yi mata ainihin wato aure. Akwai abubuwa da ake samu na dalilai da har ake lalata neman aure, wanda a kansa za mu rufe. Waya. Gaskiya lokaci ya ƙure, ku yi haƙuri sai gobe insha Allah. Allah ya sa albarka. Allah ba mu nasara da dacewa. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la